Wai me yake faruwa ne a jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran? Tunda aka shiga sabuwar shekarar nan ta 2025, ƙasar Iran take ta wasu gwade-gwade wanda ba aka kasa gane kansu a duniyar nan. Ta yi gwadin sojojinta da kuma manya-manyan makamai ta ƙasa. Yau muna kusan kwana 18 tana yi, amma kuma wanda ta taro duniya hankali, wanda ya ba duniya mamaki, shine wanda ta fitar da shi yau. Yau ɗin nan ta fitar da jirage na ruwa da kuma manya-manyan makamai na ruwa da kuma sojoji na ruwa da kuma wasu hatsabibban makamai wanda ba a san su ba, ba a taɓa ganin su ba, ba a san meye aikin su ba, ba a san wani irin ɓanna suke ba. Wasu akwai suna a jikinsu, wasu kuma babu suna a jikinsu, wasu akwai fenti a jikinsu, wasu kuma babu fenti a jikinsu, wanda ta fitar da su cikin ruwa take gwade-gwade da su, take nuna wa duniya irin yadda ta fitar da wasu sabon makamai wanda babu irinsu a duniya. A taƙaice dai yau ta fitar da wasu makamai masu suna Hassan Nasrullah, wanda kuma sun fito sun fara aiki da su a saman ruwa, wanda in kun ga abin ya wuce tunanin mai tunani. A yanzu dai jamhuriyar Musulunci tana ta rikitarwa duniya hankali, kuma tana ta ba duniya mamaki saboda irin manya-manyan makaman da ta fitar da su. Wannan makaman na kan ruwa wanda suka ta fara aiki da su makamai ne masu sarrafa kansu. Wasu a ƙasar ruwa suke tafiya, wasu kuma suna tafiya a saman ruwa ne, wasu kuma sai an yi tafiya da su, wasu kuma su suke tafiya da kansu. Wasu sai an harba su, wasu kuma ana control ɗinsu ne su harba kansu, wasu kuma kariya ne na yadda in aka harbo abu za ta tare kafin ya zo ƙasarta, wasu kuma masu harbawa ne, amma mafi akasarin wanda ta fitar da su na kariya ne wanda ba a taɓa ganin irinsu ba. Jamhuriyar Musulunci dai ta zama wata gagarbadau a duniya, wanda tun da aka fara sabuwar shekarar nan abin sai ƙara rikitar da duniya take. Shi yasa ma ƙasar Yahudu, ko kuma ce makiya, suka shiga suka sha jinin jikinsu, suka tabbatar da cewa duk wani ƙarfi da kuma wani tunani da suke tunanin suna da shi, to a wannan karan fa abin ya fi ƙarfinsu, saboda idan suna tunanin cewa za su fito da irin wannan makamin ne, sai kawai jamhuriyar Musulunci ta fitar musu da irin wannan sabon makaman wanda bata taɓa ganin irinsu ba. Idan suna tunanin sun shirya target ɗin za su kai mata hari da wani sabon makamai, jamhuriyar Musulunci kuma sai ta fitar musu da makamin da ma ba su ma taɓa ganin irinsa ba, musamman ma irin makaman da take miƙa wa dakarunmu na Musulunci na bakin ruwa suke amfani da shi wajen nuna wa duniya cewa ba fa wai jamhuriyar Musulunci ba, ko da su ɗin ma sun gagare su, kuma barantana uwa uba jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Mu dai wannan abubuwan suna ta ba mu mamaki. Su dai wa'annan makaman da ta fitar da su yau ba fa nukiliya ba ne ko kuma wasu mizali mizali ko kuma kayan da ake amfani da shi na sama, a'a, wannan iya wanda ake amfani da shi ne na kan ruwa. Idan ka tsaya ka dubi jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta shirya wa yaƙi ta ko da yaushe, ko da duhun dare, ko da rana, ko da safe, kai ko da duniya ce za ta yi mata rubdugu, to ko insha Allahu kafin a kai ta ƙasa to za ta kai da dama ƙasa. To shi yasa ma a koda yaushe take cikin shiri kuma take ƙara tsoratar da mutane, saboda ta riga ta san irin shirin da aka yi mata na 2025 ɗin nan. Shi yasa take ƙara rikitarwa duniya hankali, take ɓata musu budget ɗinsu saboda su canja tunani, saboda idan suka taɓa ta to fa sun taɓa wuta ne. Suna tunanin samun nasara, to ko za a ci nasara a kansu, ba don komai ba saboda irin makaman da ta fito da su take nuna wa duniya su a yanzu haka, wanda suka tayar wa duniya hankali, suka sa makiya suka hana su bacci, kuma suka rasa yanda za su yi. Wannan kaɗai ya isa ya tara wa duniya hankali. Wai a hakan ma fa bata ma fito ta nuna ƙarfinsu ko ta harba su ba ko kuma ta yi wannan ƙarfinsu da yanayin ɓannarsu da yanayin gudunsu, wannan ita kaɗai ta baro sani, amma dai ta fito da su a yau ɗin nan ta nuna duniya ga irin makaman da take da ko kuma ga irin wa'inda ta shirya wa kanta. Kuma a haka mun riga mun san jamhuriyar Musulunci idan ta nuna ɗaya to tana da guda 20, tana da guda 100 irin shi. Idan ta nuna biyu to tana da guda 200 irin shi. Idan kuma ta nuna guda ɗaya to tana da wanda ya linka shi so 20. To wannan kaɗai ya isa cewa mu gode wa Allah, saboda dai a yanzu babu wata ƙasa mai kishin Musulunci kuma mai son Musulunci ya ci gaba kuma mai kare al'ummar Musulunci da gudun wulaƙancin Turawa ko kuma in ce Nasarawa sama da ita. Shi yasa ta shirya wa kanta kuma take taimakawa masu son su kwata kansu yanci a koda yaushe. Saboda haka a ci gaba da yi wa jamhuriyar Musulunci addu'a saboda irin shirin da take da kuma irin canjawa munafukai da makiya tunani da take yi. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.